بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا وشفينا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sanar cewa ziyara ko taron kafila da ake gabatarwa a kowane sati biyu a nan garin Abuja, zuwa za a gabatar da shi a wannan masallaci a wannan rana ta 13 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. Kuma a maudu'i kamar yadda maudu'i da ake kai sananne da wanda an gabatar da shi, wani ya gabatar da shi sau ɗaya a masallacin Juma'a da yake unguwar Zaɓe, wanda yake cikin Maulana Sharif radiyallahu anhu. Kuma Maulana ya yi wani Juma'a guda biyu, Juma'o'i biyu da suka gabata a National Mosque akan dai wannan maudu'i. Har yanzu dai akan wannan maudu'i ake mai taken sadakar kyautata aiki. Kamar da Maulana muna roƙon yau ta Juma'a, mutane da yawa sun yi magana cewa ina yi program yau, ana roƙon a yi da tattauna. Awa ɗaya za ku yi, sai a yi 30 sadakar kyautata aiki, 30 kuma a lokacin da zai mutum sana Juma'a na National Mosque.
Daga cikin kyautata aiki bari lokacin karatu. In kuma ya so ba a shirya mishi ba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin sakafar kyautata aiki, akwai abin da ni zaɓi na ne zan so in fara ɗan tarihi ƙarami. Ba wani abu ba ne, shi ne na ji labari daga mutane amintattu, ban saurara da kaina ba, amma na ji daga amintattun mutane cewa ɗaya daga cikin malamai na wannan ƙasa a garin Kaduna ya amsa kiran da shekunanmu suka daɗe suna yi. A wannan kira ne wanda a Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu, rashin sani ne daga wasu sashen mabiyansa, amma da sun sani, da sun san cewa ba abin da ya wato sadaukarwa sashen ƙarshe na rayuwarsa kamar wannan kiran haɗin kan al'ummar musulmi, wanda wannan ƙoƙarin ya haifar da samun wato ittihad na malaman musulunci sananne, shi ne kuma ya haifar da samun, ba ina cewa ƙoƙarin Shehu shi kaɗai ba, la tabkhasu nasa ashiya'ahum, ba ma nufin cewa Shehu shi kaɗai yayi, amma Shehu ya yi tare da wasu kuma. Ya haifar da samuwar Rabitatul Alamin Islami, Da mubadarar da dama wanda yake da an ce lamarin musulunci ko lamarin al'ummar musulmi, wato ya kamata almajiran ilimi, kuma ga sunan a zaune ina ganin su, masu bincike a jami'o'i, su yi binciken wanda ya sa aka sa wa Shehu Shekul Islam, me yasa aka sa masa Shekul Islam. Shi yasa wani waƙa ina yaban shehi na Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu, a sai nake ce mashi da sai ina kamar irin wannan mawaƙi: wa khalaqta ghawthal kawn fi ma kana akhirahu, wa khalaqta ghawthal kawn fi ma kana akhirahu, wa qassamta al-baqiyata fil waqt فمضيت لا تشكو الكلالة غاديا من سنغافورة تبيت في إنجلترا، تغزو الفضاء حينا وتسكن في الثرى حينا وأحيانا تموت الأرض. Haka zuwa ƙarshe. Wato wannan shine sashi na ƙarshe na rayuwar Shehu Abdullah. Da mu ba mu san ce wani sashi ya fi wani sashi a cikin waliyi ba, ba mu san ba, ba mu da idan riskan wannan, ba mu kai mu riska ba, amma mun san Allah baya zaɓan wa bayinsa ƙarshen su sai a mafi alkhairin abin da yake so su yi a rayuwarsu. Wato zaɓaɓɓun bayan Allah, mafi alkhairin abin da Allah yake so su yi a rayuwarsu shi yake zaɓan musu a ƙarshen rayuwarsu. Shehu Shekul Islam Sharif Ibrahim Salim Hussein radiyallahu anhu, tsawon rayuwarsa da dukkan da'awarsa ba ya da wani abin da yake kira. Inda za a ce wata aya ce ta jin ta daga bakin shehu, za a ce wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Ni dai in an ce wata aya ce na fi jinta a bakin shehu, to zan ce wannan aya. Ba ya da aiki kamar wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ba da kan ba ba da kan. Allah ya ji dan babban malami Salihu Wali Sheikh Nasiru Kabara, ya yi wata mubadara sananniya, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta kai kawo tsakanin garuruwa da tsakanin malamai kan ya za a yi malamai su zo su haɗa kawunan su, ko a ce mabiya mabambantan fahimta na addini, duk da wasu daga cikin waɗanda ya je wajensa almajiran shi ne da suka zauna a gabansa suka ɗauki karatu, amma wannan bai hana ya tashi ya bi su domin kira zuwa ga wannan haɗin kan na al'ummar musulmi ba. To da haka lallai wannan bawan Allah malami da a garin Kaduna da aka ce yana wannan kira, to a gaskiya abin yabawa ne, abin jinjinawa ne. Kuma dama a wannan zamanin a makarantar da yake wakilta, a za a iya cewa ita ta fi rashin watan karɓar cewa a yadda a zo a zauna tare ko a idan har magana ta fito daga ɓarayin makarantar da yake wakilta, to lallai wato na ce makarantar fahimta na addini. Ban son amfani da kalmar ƙungiya, amma kai za ka iya cire makaranta ka sa ƙungiya a wajen dan ka gane. A da haka ba wai kira ne daga wajen sa, gaskiya amsa kira ne, shine abin da nake so in ce, amsa kira ne. Wannan shine abin da magabatan su domin a gyara tarihi, a gyara tarihi, a sanya tarihi da kyau, kada a yi kuskure wajen aje tarihi. Kira zuwa ga haɗin kai, wannan shine abin da shehunan mu suka rayu. Allah ya ƙara musu tsawon rai, ya ƙara musu lafiya wanda suke raye, wanda suka koma zuwa ga Allah, Allah ya ƙara musu rahma da yarda. Ba abin da suka rayu a kai kamar wannan kiran zuwa ga a haɗa kai, a haɗa kai al'ummar musulmi, ƙarfin ku yana cikin haɗuwar ku, a haɗa kai waje ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu ma mu zama akan turban su, shi ne mafi girman abin da muke muhimmantawa a zahiri Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan. Za a kuma musulmi, kamar yadda muke yawan faɗi, rashin manyan matsaloli ya sa muke mai da ƙanana manya. Rashin manya, saboda shi ɗan adam ba ya iya rayuwa ba matsala. To rashin manyan matsaloli. Yanzu a Gaza akwai ƙungiyar kaza da ƙungiyar kaza. Allah Ubangiji ya gaggauta kawo musu faraji, ya gaggauta kawo musu agaji, Allah Ubangiji ya gaggauta kawo musu taimako a hanyar da ya zaɓa ya sani, ko da mu ba mu san hanyar ba. Abin da ya sa haka saboda girman ƙalubalen da suke fuskanta. Duk lokacin da ƙalubale ke girma, duk lokacin da ake mantawa da ƙananan saɓani, duk lokacin da aka rasa manyan ƙalubale. Ina yawan ba da labari, yau ma zan maimaita, ina yawan ba da wannan labari. Saboda wanda ya ba malami ba ne, almajiri ne kuma matashi, kuma da na san shi, na san shi da hamasar rikici izala ɗariƙa, izala ɗariƙa, kullum da gingimin saɓanin izala ɗariƙa. Wata rana ina cikin ɗaki sai na ji su ta window, shi da wasu sai suka kawo maganar saɓanin izala ɗariƙa. Shi mutumin Jos ne. Ina zaton wannan abin ya faru a cikin shekara ta 2010 ko 2011. Ina zaton akwai wani abu da ya faru a daidai wannan lokacin a Jos na rikicin addini. Tsakanin 2010 zuwa 2012, ba zan iya san tuna wani shekara ne precisely ba. Sai suke ce suna kawo irin matsalolin saɓani a gida, ce da aka ku kare mu da wannan magana. Mu yanzu abin da ya dame shi ne ya al'ummar musulmi gaba ɗaya za su zo su haɗu waje ɗaya. Saboda mene? Saboda ya ga duk da ni ba na goyon bayan a kashe bera ba. Saboda ba ina cewa a haɗa kai don a ƙalubalanci ko don a yaƙi wanda ba musulmi ba ko kaɗan ba a yi. Amma dai ya ga irin abin da aka yi masu a garin Jos a wannan lokaci. Saboda haka sai yake ganin cewa babu mafita sai al'ummar musulmi su dawo su haɗu. Kuma abin da aka yi ba mai koyuwa ba ne ko wannan wanda ya daga wannan mimbar ma a wannan lokacin nake kira, duk da dai muna ta magana da wasu masu hankali. Amma shi alhikmatu dalatul mu'min, idan wasu suka riga suka sauri suka ɗauki igiyar suka je suka aikata domin gode, ya kamata masu hankali daga jagororin al'ummar musulmi da jagororin Kirista na ƙasar nan ko na Jos, wato Plateau, ya kamata su jagoranci samar da wani ƙarfin zaman sulhu tsakanin musulmi da Kirista a wannan wuri. Ya kamata su haɗu su ce sun gaji da zubar da jini. Ya kamata su haɗu su ce sun gaji da maƙoci yana kashe maƙocinsa. Su haɗu tare su zauna su ce sun yi wa wannan abin iyaka. Shi kuma in za a yi irin wannan iyakan, duk abin da ya wuce sai an manta an yafe. Duk abin da ya wuce sai an manta an yafe. Har yanzu ina kishi da mutanen Rwanda, har yanzu. Ba zan daina kishi ba sai na ga wata mubadara ta sulhu wanda musulmai suna cikin ta. Amma a ce wai ɗan Tutsi ne ko ne da ake ce musu da Hutu su ne za su yi abin da zai zama ana rubuta shi a tarihi cewa ba a taɓa ganin irin shi ba a tarihin ɗan adam, na sulhu da zaman lafiya da yarjejeniyar a dawo a zauna lafiya, kuma ya tabbata bayan zubar da jini ɗaya daga cikin mafi muni kuma a tarihin ɗan adam, bayan kashe fiye da mutum miliyan 1 a ƙasar sati ɗaya, su zo su yadda cewa mun yadda mu zauna lafiya. To dan me mu da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake bin ɓargonmu da jininmu? Idhabu fa antum tulaqa, idhabu fa inni qad ghafartu lakum. Ta yaya mu da karatun sulhul Hudaybiyya da karatun Fathu Makkata suke cikin bargonmu da jininmu, suke cikin zukatanmu, Ba za mu iya sulhu da abokan zaman mu ba. Gaskiya ya kamata a yi sulhu na gaskiya. In na ce sulhu na gaskiya, ba sulhu da za a koma ɗaki ana shirya makirci. Domin duk yawancin sulhun da ake yanzu sulhu ne na kan tebur, a zo a sha tea tare, a nuna an shirya, amma a koma ɗaki ana zagin juna. Sulhu da gaske yanzu daga zuciya ne muke son mu zubar da wannan rikicin, ba wanda zai amfana. Wannan kashe-kashe, wannan zubar da jini, ba wanda zai amfana da shi, ba wanda ya kashen ba, ba wanda aka kashen ba. Sura ‘yan uwa, wallahi ina roƙon daga wannan muryar har ya kai zuwa ga waɗanda ya kamata su jagoranci wannan mubadara, ba kuma a garin Jos da Plateau ba, a da ƙasar Plateau ba, a duk inda ake da irin wannan saɓani, ba yadda wani amfani, ba yadda addini yake ka ɗauki makami ka je ka ta kashe wanda addini ba ɗaya. Ba inda aka ce haka. Ko ko don mutane sun yi laifi a gari kaza, kai ka tashi ka je wani gari wanda suke ɗan garinsu ko ɗan masu addini irin nasu ko ƙabila irin nasu, ka je ka far musu a wani gari daban. Wannan jahilci ne, jahiliya ce, jahiliya wanda musulunci ya zo ya yaƙa. Suna da ba idan su ne a musulunci. Don Allah mu zauna lafiya. Mu ya mu koyi za mu zauna lafiya da junanmu. A wannan mubadara da wannan bawan Allah, wannan jawabi ko jawabai da aka ce yayi, sai da ce ni ban saurara ba, amma dai na ci daga wajen uwa suna ta maimaitawa cewa an yi jawabi mai ma'ana ƙwarai da gaske, na kira zuwa ga a so a fahimci juna, a zauna lafiya, a ƙarfafa tarayya wato tsakanin sassan al'ummar musulmi ma'abota la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da suke cikin ƙasar Yunwa. Gaskiya ba abu ne da ya kamata a ƙyale, abu ne da ya kamata kowa ya rayu wannan. Kamar yadda nace, shi ma ya shigo cikin ƙungiyar ɗan a haɗu al'ummar musulmi gaba ɗaya. Mu da ba a cikin ta aka haife mu, cikin ta aka haife mu, zuwa gare ta muke kira, kuma muna fata Allah ya sa duk abin da muka gamu da shi a dalilin wannan kira na yaƙi daga cikin gida da waje, muna fata Allah ya sa ya zama kafara gare mu akan laifukan mu tsakanin da Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba mu da wani aiki a duniya da yake wannan. Saboda haka muna maraba da wannan sabon memba a cikin wannan jihadi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, kuma lallai lallai abu ne da ya kamata da gaske a runguma da dukkan wanda suke da irin wannan tunanin a ci gaba da rainon wannan mubadarar har dai a ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta zama wannan wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan. Allah ya nuna mana. Maudu'in muhadara, kamar yadda muka sani, shi ne sana'ar kyautata aiki. Mun san kafila, shi yasa malam da ya tashi zai kaddamar bai tsaya kaddamar da kafila yadda ya saba ba. Cewa Kafilatul Mahabba ita ce kaza kaza, ga ayyukan ta, ga abin da take yi. Dan yanzu Kafilatul Mahabba gurgurdun mutane da yawa sun san ta. Har ma jinta ya fi ganin ta. A yau kuma karatun na kafila karatu ne na musamman, domin muna tare yau da shugaban kafilan ma, shi national coordinator na Kafilatul Mahabba din, da kuma shugaban da'awa na Kafilatul Mahabba din, da jagorori da yawa da na kafila. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ni dan ɗaukar kayan amarya ne kafila. Ɗaya daga cikin membobi ne ban da mukami. A shi shugaban da'awar Malam Munir ya yi umarni, kuma shugaban ranar ciyarwa ko sharar watan ciyarwa da shi ne maudu'in kuma da yawa jaba ɗan uwa, kowa ya yi ƙoƙari wajen ciyar da ɗan uwa saboda halin da ake ciki. Kuma sannan da matsalar audit shi ne abin da kuma ji magana, matsalar audit da ya zama ruwan dare a wasu sassa a ƙasar mu. Ba zan da shi cikin wannan ba, amma dai sharu shi ne watan Ramadan. Kuma wannan alƙawarin, idan ba manta ba, a kafin Ƙoƙarin su tara abinci. Kuma ina cikin yanzu wanda sun yarda da fatawan cewa za ka ba da zakka, za ka iya sayan kayan abinci ka bayar. Ka san matsalar saɓani da yawa, malamai sun tafi akan ba za a yi haka. In za ka ba da zakkan kuɗi ka ba mutum kuɗin su da kayan shi. Ba amma dama wato ita fatawa tana juyawa gwargwadon zamani, gwargwadon buƙatu. Ina ganin a wannan lokacin yanzu babu laifi a yi fatawa da cewa ba laifi in za ka ba da kuɗi ka sai kayan abinci ka ba mutane, in za ka ba da kayan abinci. Musamman magidanta ko mutane da dama yanzu suka sami kuɗi ba dole su je su sai abincin ba, amma suka sai a sami abinci da wahala su je su saya da yawa daga cikin su. Saboda ya a mutane gida da yunwa, a karɓi kuɗin a je a yi wata hidima. In ba hankali kuma a je a kai ma wata bazawara da ake so a shigo da ita gidan. Su kuma na gida ko oho. Ko ba haka ba ne? Sai a je a kashe ma wata kuɗin ma a wajen gida. Ita kuma ta gida ba a damu da me take ciki ba tun da aka yi. Saboda haka lallai babu da ba na tara kayan abinci da fakijin ɗinsa, ɗanyen abinci da rabawa a sassan ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa alkhairi. Wanda yake ba ya da wato wani mubadara da yake cikin wannan, shi ma ya shiga ciki a yi tare da shi. Kuma a garin Abuja ne ba a cika rabawa ba, amma an kuma da hankali a kai wuraren da wato muka fi zaton mabukata na gaskiya sun fi yawa. To in ya haka ne za su fitar da tsarin za a gani. Abu na biyu shi ne mubadarar iftar jama'i, wato faɗaitar da mutane a yi iftar tare, shan ruwa tare. Maimakon a riƙa dafa abinci ana sawa a take away ana raba mutane. Wanda yanzu ka zo National Mosque da Ramadan, ka ce za ka share shinkafar da aka zubar a masallaci da surrounding ɗin masallaci. To kila za ka cika buhunhuna da abinci da aka zubar. Me suke yi? In ka ba su, sai su je su karɓa a can, su karɓa a can, su karɓa a can, sai su cire cheese da nama, sai su zubar da gayan shinkafa. To maimakon haka, a riƙa shirya shan ruwan waje ɗaya mana. In mutum ya zauna, sai an gama shan ruwa zai tashi. Ya zauna ya ci a nan. Ina fatan mun fahimta. Wannan kila in ya gama kuma ba shi ne da ya na ya shi ya yi sahur. Amma dai a zauna a nan a ci, maimakon su je su karɓi na wannan, su je su karɓi na wancan yadda ake yi, musamman a nan Abuja. Kuma daga cikin advantage ɗin a zauna waje ɗaya a ci, mu mutanen suna da kunya. Idan ka ce sai sun yi layi za su karɓi abinci, cikin mabukata 10, uku ne za su yadda su iya layi su karɓi abinci. Cikin 10 masu buƙata, bakwai karamar nafsinsu da izzar nafsinsu ba za ta bar su su je su layi da su karɓi abinci ko da suna buƙata. Amma in ka ce ku zauna za a yi da baki da a cire da an zo an kashe shi a kewaye a ci tare. To da yawa ba za su damu ba. Cikin 10, in Allah ya takwas ko tara, kila ba 10 duka za su iya zama su ci abinci a wajen. To kuma shi kanshi mai bayarwa ya kamata ya yi sakafin kyautatawa cikin bayarwa. Kar ka mutum kamar kai kana masa wata minna, kamar kai kana wato ban san me minna da Hausa. Wato kar a yi mashi da wani isa isa da nuna kamar shi sai an karya zuciyar shi, an nuna shi mabukaci ne. Ka san daga cikin kyauta tare da ka karya masa zuciyansa ya ji cewa shi mai rauni ne, shi mabukaci ne gare ka. Shi yasa ake cewa bayar wanda hagu ba ta san dama ta ba da ba ko? Daga cikin abin da za su yi akwai campaign, wani campaign wanda suka sa wa suna "Makoci ya ciyar da makoci". San da yawa mutane suna shan ruwa ba su sani ba, makotansu suna gida ba abin buɗe baki, ba na sahur. To lokaci ya wuce da za ka ce ba za ka sani ba. Lokacin ba ka sani ba ya wuce, don yanzu mafi yawan makwatan haka ce. Yanzu bincikawa za ka yi, maimakon ma ka bincika a karya mashi zuciyarsa, yi Ƙoƙari kai gane cewa in ba ya da shi, ka kira shi ku ci tare. Wato daga yanzu in za ka abinci, an sani mafi yawa ana cikin halin, amma duk da haka halin wani ya na wani, musamman ku 'yan Abuja. Duk wanda yake Abuja zuwa ya yi, ba wai ɗan gari ba ne, zuwa ya yi ya wata sana'a. Kowa da kowa, duk na cikin masallaci, in Allah ya yarda zai iya ba wani abinci. Kawai zuciyar ce ake buƙata ta kai matsayin jin cewa za ta iya. Ban san ko an fahimce ni. Duk yadda yake jin kansa mai rauni, to in Allah ya yarda zai iya. Yana cikin abin da muka yi magana akai a khutba yau. Ko Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kaga ba yana nufin cewa suna da shi ba ne. Ammar ibn Yasir a hadisin Bukhari yana cewa salatun man jama'ahunna faqad jama'a al-iman kullahu. Ko al-insafu min nafsika wa bazlu salami lil alami wal infaqu min al-iqtari, wal infaqu min al-iqtari. Ka ciyar kai kanka, kana buƙata, kana cikin tsananin kunci da talauci da buƙata, amma duk da haka ka bayar da sashin abin da kake da shi ga wani. Kar ka jira wai kai sai ka koshi kafin ka ciyar. Da haka yan uwa, ko da kana Abuja, ka tuna wani gida kusa da gidanku, ka ɗan sami ko da ɗan keji 25 na shinkafa, ka aika ka ce a siya a basu. Definitely bayan iyaye za ka iya. In ma ba ka da kuɗin ka tara, za ka iya. Ba wanda ba zai iya ba. Saboda haka dai kowane makoci ya tuna makocinsa ɗaya ya taimake shi. Shi bai wa iyaye wajibi ne, ba a wannan magana ba. Bai wa iyali wajibi ne. To yanzu ƙarin wajibi, balle balle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mana duk makocin da ya ƙoshi kwana a ƙoshe ba mai imani ba ne. Makocin da ya kwana a ƙoshe, makocinsa kuma cikin shi na ƙame saboda yunwa. Suna uwa, balle a watan Ramadan ya wajaba kowa ya duba ko da makoci ɗaya ko biyu, kai warware masa damuwansa na abinci na kwana ɗaya ko biyu ko 29, gwargwadon ikonka. Wani na cikin kamfen ɗin da suka tasa za su yi insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka, ya saka da alkhairi. Lokaci ya tafi ƙwarai. A maudu'in thaqafatul itqan, watan culture na kyautatawa, maudu'i ne da muke ta magana a kansa. Yanzu kaga carpet cikin masallacin nan, ya kamata thaqafatul itqan ya sa mu samar da tsari na duk wata biyu, duk wata biyu, a duk wata biyu misali, ko wata 3, za mu haɗu mu cire mu wanke da kanmu, ko kuma duk watanninmu za mu kai wanki ba. In ma muna da injin dry cleaning carpet, mu yi ƙoƙari mu saya. In ba mu da shi, mu samu da kanmu mu ware rana mu tuɓe mu wanke, mu wanke masallacin mu, mu gyara shi. Ban ce ba ma yi ba, domin wannan masallacin yana cikin mafi tsaftar masallatai da na sani. Ana ƙoƙari, amma a ƙara sashin thaqafatul itqan, wato muna son kyautatawa ya bi jinin. Zan ba mu misalai guda biyu. Wannan mun faɗe su a wata khutba da muka yi a kan thaqafatul itqan ne. Kissoshi guda biyu a misalai. Wani sarki ya sa aka aje babbar randa, ko mu ce tank, a tsakiyar fadansa. Sai ce mutanen garin yana son kowa ya zo shi kaɗai cikin dare da kofi ɗaya na ruwa na nono, kofi ɗaya na nono.
Ya zuba a cikin wannan randar, yana son kafin safe a cika wannan tankin da nono. Amma shi kaɗai yake so ya zo, kar ya zo tare da kowa, duk wanda zai zo ya zo shi. Shi kenan, kowa ya zo cikin dare ya zuba kofi ɗaya. Da gari ya waye, sarki ya ce a zo a buɗe tank a gaban jama'a kowa da kowa. Abin mamaki, da aka buɗe tank ana sa a ga nono, sai a ga ba komai sai ruwa, cike da ruwa. Me ya faru? Kowane mutum a kwakwalwansa saura duk za su zuba nono, don ya zuba ruwa kofi ɗaya ba za a gane ba. Saboda haka kowa da ya tashi kawowa sai ya kawo ruwa, yana zaton duk mutanen gari sun zuba nono, saboda haka ruwan shi ba zai sa a gane shi ya yi algushu ba. To da shi ire-irensa suka yi yawa, sai suka zama gaba ɗaya ruwan suka zuba. Wannan ba ya da bambanci da waƙe mu a ƙasanmu. Isa ta biyu, wani sarki ya ce a kawo masa wasu ministers ɗinsa guda uku. Da suka zo, yana da babban lambu a bayan gidansa. Da suka zo, sai ce a ba kowa cikinsu, ministoci. Sai ya ce yana son su je su ɗibo masa, kowa ya ɗibo. Ɗaya da ya je, sai ya dinga sarki ya ya dinga zaɓo mafi kyan ma daga cikin lambu, duk abu in zai zaɓo sai mafi kyan abu, har ya cika ya sile da kyau. Ɗaya da ya je ya ce, kai, sarki na ke da lokacin da zai gane me na ɗibo, kuma sannan ma ya za a gane ga buhuna ga buhun wani? Sannan haka kawai sai ya dinga ɗibowa a cikin lambu. Ta cika. Na uku shi kuma ce, kai, Allah, wa yake da wani lokacin tsayawa wani ɗibo ma? Kawai duk abin da yake gaban shi irin sarkin nan kawai ɓata mana lokaci ne. Saboda sai ɗibo ganye komai cika buhun da shi. Sun je za su wuce sai store, sai sarki ya ce su tsaya. Ya tsayar da su a fada. Sai ce a ɗauki kowannensu a je a sa shi da shi da buhunsa a ɗaki ɗaya, a kulle su na wata 3. A je a sa shi da shi da buhunsa a ɗaki, a kulle su na wata 3. Kar a buɗe sai bayan wata 3. A zuba ruwa a ɗakin, a bar shi da buhunsa na wata 3. To, ba sai an gaya muku zai faru. To, wannan shine exactly ni da kai a duniya. Shine exactly ni da kai a duniya. Walillahi al-mathalul a'la. Walillahi al-mathalul a'la. Dan haka ya rage namu me muke so mu ci idan lokacin da wa kullum atihi yawmal qiyamati farda, lokacin da la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana shi ne ma'anan ayan innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin.
Ka duba halittun ruwa, ka duba tsirrai, ka duba ganyayyaki, itatuwa, ka duba namun jeji, ka duba duwatsu, ka duba ƙwari, ka duba kowanne. In ka ga dukkan halittar Allah, kusan dukka ba, watan cikan halitta ta yadda ba wani abu a cikin wannan abin da za ka ce da ma ta kaza aka yi shi. Dukkan na halitta na Allah subhanahu wa ta'ala cikin abubuwan da ya halitta, shi kuma mahalicci ne, ba wanda ya sa shi ne, kuma ba wanda zai tambaye sa me yasa bai yi yadda ake so. To ina da kai bawa da Allah ya sa ka kai, kuma zai tambaye ka ya kai. Ɗan uwa, ya wajaba gane cewa kyautatawa ibada ce mai zaman kanta. Kyautata fahimtar wannan lafazin. Kyautatawa ibada ce mai zaman kanta, wato yin abu daidai da kyau yadda ya kamata. Ibada ce mai zaman kanta, ba bai sarfin nasu, ba tare da kula da me wannan kyautatawan nawa zai dawo min shi. Shi kanshi ka kyautata aiki, ka yi abu daidai, ibada ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi magana a wancan karan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake gaya mana a daidaita kabari, a gyara kabari. Sahabbai suna mamaki, a'a to kabari kuma mutum ya rasu, kabarin nashi ma sai an ce a gyara nan, a rufe nan, a yi taswiyar nan, a shashafe nan. To me ake ba kabari mutumin da ya rasu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga mamaki a fuskar su ya ce ba na ce ku yi wannan ba ne domin zai amfani na cikin kabarin da wani. A'a, na ce ku yi ne domin shi kyautatawa ibada ne mai zaman kansa. Allah yana son ɗayan ku in zai yi aiki ya kyautata aikin, ko da akwai wani dalili ko ba dalili, tun da dai Allah ya umarni da kyautatawa kawai ya kyautata. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka saɓanin yadda muka koma yanzu, kyautatawar shi ma yana da farashi. In an kyautata mana, kyautata. In ba a kyautata mana ba, mu ma mun kyautata. To ba haka Allah subhanahu wa ta'ala yake so daga gare mu. Allah yana so daga gare mu mu kyautata, sawa'un an kyautata mana ko an munana mana. Shine ma'anar idfa billati hiya ahsan. Idfa billati hiya ahsan. Domin al-ihsanu da al-itqanu ma'anar su ɗaya. Ma'anar su ɗaya. Al-ihsan shine al-itqan. Shi yasa al-ihsan din ma'anar itqan din ya zo da ma'anar itqan a wajen kisa, wajen yankawa. Ko? A idza qatala ahadukum falyuhsin al-qitla, falyuhsin al-qitla wal yuhidda shafratahu wal yurih dhabihatahu. Ko? A idan ɗayan ku zai kashe, wato zai yanka dabba, ya kyautata cikin yanka, ya ta amfani da ihsani ba itqan ba. Ya kyautata domin ma'anar su ɗaya, wato ƙarshen kyautatawa. Me yasa nake ta maimaita mana ma'anar su ɗaya? Saboda nan zawiya ce. Nan zawiya ce. Ka san yanzu da an magana an ce su wane ne suke representing ihsan a musulunci, za ku daga hannu. Ko an ta ihsan shine dalila. Ko an ta abu da Allah ya annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Malaman duniya gaba ɗaya sun yarda wannan tasawuf ne, ban ce ba. Amma fa ba yana nufin kawai dan ka yi rijista cikin ɗariƙa shi kenan ka hau kujerar ihsan. Sai ka yi aikin ihsan tukuna, sai ka yi aikin muhsinun. Ina fatan mun fahimta. Sai ka yi aikin inda mujarradin rijista na sa a zama. Da.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ce a cikin waɗanda suka gan shi kuma ya ce zai zo ranar tashin kiyama a ce masa a hau yana ana kora wasu daga hau ɗinsa, alhali sun gan shi sun rayu da shi. Ga gani da rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai ya isa ya haƙƙaƙa wa mutum kowane irin bukari. Amma sai ka tana cewa akwai munafukai, akwai a'rab wanda ba su kai makamin imani wa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mutanen da suke magana nan banza ya da su mun na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen kalmar wilaya ba shi ne ganin manzon Allah. Ba wata wilaya sama da wannan ganin manzon Allah. Shi yasa ko waɗanda suka zo a bayan zamanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ka ga waliyi ba zai kai kimman wilaya ba sai ya samu irin wannan ruƙiya ɗin na kashe. Ina fatan mun fahimta. Ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine abin da Shehu yake nufi wa ma ya kula la sabila li wasli wa la ala isma. Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kimman abin da ake nema na walittaka. Zai ga ai su ba manzon Allah so gani a kai zillin manzon Allah ma wasa ne, zillin manzon Allah ma wasa ne. In ma wani za ka ce zilluhu ne suka gani sallallahu alaihi wa sallam, zilluhu ma abin wasa ne. Ke a Shehu taushi a wajen shi mai shayin hanyar garin sama ba abin wasa ba ne, mai shayin hanyar garin manzon Allah ma ba abin wasa ba ne, da zillu sai na Rasulullahi. To ina fatan mun fahimta yan uwa. To amma duk da haka sai mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, wato kaga menene suna abin da network ko network, idan waya network na da ƙarfi shine da kayan abu zai isa ko in sako ne, in hoto ne, in bidiyo zai tafi da sauri. Me ake kiran abin network ko? A'a, ba network, network din ko? To akwai inda yake da network kamar wajen da manzon Allah yake? Akwai inda yake da network mai ƙarfi da Allah kamar inda manzon Allah yake? Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahu rasul la wajadu Allah. Akwai inda network yake mai ƙarfi kamar nan? To a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, mutum ya zo yayi sallah ya idar da kyakkyawan niyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka yi sallah, irji fa salli fa innaka lam tusalli, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ka kalli ƙarfin network ɗin wajen ba. Ban san ko ana fahimta. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah. Koma kusa. Ya koma ya maimaita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba koma kai sallah ba, kai sallah ba. Ba kai sallah ba, ba sallar ka ba ta yi ba. Ba ka yi ba. Fa innaka lam tusalli. Wallahi shi take yi. In ba da rahaman Allah ba, kai kana ganin mu za a ce mana ni da kai. Su suna sallah ne wani khatiri ma baya faɗo masu a zuciya in ba Allah da suke munajati da shi. Khatiri ma a zuciya ne sai faɗo masa. Amma aka ce in ce fa salli fa innaka lam tusalli. Shi yana da mai faɗa masa. Kai ba zai faɗa maka? Sai makamin da ya kai a faɗa maka kai. Na ke uwa, ba komai ya mai da al'ummar mu inda take yanzu. Ba komai ya mai da mu baya ba. Ba komai ya sa muka koma bari ba da an kana wa sana bayan muna tozo muka gangara muka koma da riko da wutsiya, sai rashin kyautatawa cikin aiki. Rashin kyautatawa cikin aiki. Don haka mu yi ƙoƙari mu raya thakafar kyautatawa a tsakanin a cikin komai da komai.
Mu ɗauka duk abin da muke yi ibada ne. Mu ɗauka duk abin da muke yi ibada ne. Kasuwancin mu da muke yi ibada ne, sana'ar mu da muke yi ibada ne, noman mu da muke yi ibada ne, tafiyar mu ibada ne, komai namu ibada ne. Don haka mu kyautata cikin abin da muke yi. Banda hikima na isar da wannan saƙon, duk da yana wato kamar yadda wanda yake son arewa mai yake riko shi daga cikin zuciyarsa. To haka wannan saƙon, amma na rasa ya zan faɗe shi. Amma a gaskiya babban dalili shi ne, shi kyautatawa ba wa'azi ake yi sai mutane su kyautata. Aikatawa ake yi sai mutane su koya su kyautata. Samar da models ake yi, samar da namazij ake yi, samar da ƙudwa ake yi. Kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko samar da uswa ake yi. Dukkan mu mun sani bambancin aiki a aikace da faɗi a baki wajen tarbiyyar yara. Dukkan mu mun san yaya in za mu ce wa yara sau 100 su aikata, za su aikata ko ba za su aikata ba, ya bambancin shi da idan suka gan mu a aikace muna aikatawa. Tilqa'iyan za su aikata. Ko? Sura ɗan uwa, dole ne ba mu da wani makawa, ba mu da wani zaɓi, sai mu mayar da duk abin da muke ciki in ba cikin nagarta a wajen kyautatawa da tsarawa komai da komai, har wannan abin ya zama adwa da zai riƙa shafan duk wanda ya kusance mu. Shi ma ya zama masa dole ya kyautata. Baka ga ƙarshen abin da zan kammala magana da shi kenan, da akwai malamai zan bar su kammala majalisi. Baka ga ka taɓa tafiya ɗan Najeriya, kuka je Dubai ko kuka je wata ƙasa ko kuka je Turai, kuma kuka dawo airport ɗin Najeriya, kuma kuka haɗu jirgi ɗaya, ku ne duka ɗan Najeriya. A Dubai za ka ga ku cikin tsari da bin doka, ko a Berlin ko a New York za ka ga ku cikin tsari da bin doka. Ku ɗin da kuke cikin wannan jirgin kuna sauka a Najeriya sai ka fara jin ihu da guje-guje da hayaniya, ko ba haka ba ne? Dan menene? Domin an samar da tsari ne a can wajen, ba ka da daman ma rashin kyautatawa ne, ba a bar ka ka sami damar da ba za ka kyautata. Shi kuma a nan an bar mutane kara zube, sai suka rayu kara zube, su ne ba wai mutane daban-daban ba ne. Sura ɗan uwa, mu tashi gaba ɗaya mu kyautata aiki. Daga cikin kyautata aiki, aiki tare, aiki tare, tarayya. Daga cikin mafi girman, amma mun yi muhadara akan aiki tare ko? Al'amalul jama'i mun yi ko? To a cikin duk abin da muka bari an tuna akan al'amalul jama'i. Daga cikin mafi girman abin da ke cutar da al'ummar mu, rashin aikin tare. Har yanzu, har yanzu ba mu gane ƙarfin da ke cikin jama'a. Har yanzu ko 1 bisa 10 na ni'ima da arzikin da ke cikin tarayya a matsayin na al'umma ba mu amfana da shi. Ko 1 bisa 10 na ni'ima da arzikin da ke cikin tarayya. Haka muke rayuwar mu kara zube, kuma kowa ya fi son wannan kara zube, ya fi amfana shi akan kansa a zaton shi da wannan rayuwar a watse a ɗaiɗaiku. Kuma ka san hadisi ya ce inna ma ta'kulu dhi'bu min al-ghanami al. Abin da na ce ba zan tsawaita ba, zan dakata haka nan. A zan bar malamai su ci gaba da majalisi. Amma dai lallai ɗan uwa, mu canza tsarin rayuwar mu, Mu canza tsarin rayuwar mu ƙoƙari har a cikin ibadar mu, har a cikin ibadar mu. Kaga an faɗa maka a hadisi a sallah ko? To ka ɗauka kuma wannan magana da aka faɗa maka a sallah ba zai ɓaɓɓaku kuma a wurin ɗinka ba? Ka zo kana salati. Bas, bas, bas. Me kake yi ɗan uwa? Me kake yi ɗan uwa? Kana ganin yayi daidai da wanda zai natsu ya karanta kowane harafi ya fitar da shi ba tare na ce ba za a iya ba, mutum ɗaya ya iya gamawa a minti ɗaya. Abin ya tashi a harshe ya koma wuri. Wannan kuma wani abu daban ne, wata duniya ce daban. Amma in za ka yi abu, ka natsu, shi kanshi da yawa za ka ga muna da manyan isimai ko? An mallaka abubuwa, amma sai ga ana ta ja shu shu. Ko ba haka ba ne? Shu. To daga ciki ba a kyautata ladabin wannan abin da ake yi ba. Na ɗaya, kila rigar ma da aka sa, kila ma haram ne ba shubuha ba. Rigar da aka sa aka yi abin da a ciki, abin da aka ci, aka sami ƙarfin lafiyar da za a yi aikin, Allah kaɗai ya sani. Yadda aka zauna, aka fitar da aziyar daga zuciya, aka fitar da, wata aka wanke, suka ce ƙarifar faizatul hamli ko hayyu bi tafriji aziyari fata azabi mu'min. Hayyu bi tafriji aziyari, wata rana Malam Mustapha ya yi muku wannan karatun na hayyu bi tafriji aziyari fata azabi mu'min. Kaga idza lam tufarriqu azyaran falan tahzabi mawdi. Ko ba haka ba? Falan tahza bi mawdi. Inma tahza bi mawdi idza farraqtum quluba min al-aghyar. Sannan ya natsuwanka, ya mantawanka da wani Allah, ya ɗauke tattara dukkanka cikin Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da kake zikirin, sannan to sai ka yi zikirin sau ɗaya, sai ya zama daidai da dubbanninsu. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara taimakon mu. Amma kuma baya nufin wanda yake yi babu taron jam'iyyar nasa, babu yin tattaro himman nasa, baya nufin na ce ya daina. A ya ci gaba da yi har ya sami wannan mukami. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai, kina ganin an gama komai, alhamdulillah.
A'a, Allah ba gama ba. Da Malam Idris da ni dai sun so a bar ni mutu, amma sauran malamai su ci gaba. An fi son haka.
Akwai a sallah?
Inda duk kuka ce ƙarfe nawa ne? Ai lokacin sallah ne. Sauran bayani. Na gane.
To, alhamdulillah. Insha Allah za a yi sallah, sai kuma a ɗora karatu insha Allah. Allah ya kawo ni mai